Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kuna bisa kan waton Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM da shafin Abdulaziz Mammani Isaka. A madadin dukkan manajoji na wannan kafofin, musamman da producer nawa Malam Kabiru Salisu kai tsaye daga can Kano, Najeriya. Ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan fili. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan ranar ta Laraba, wadda na da shakka kun kashe kunne ku ji abin da wannan shirin yake ɗauke da shi. Ai an riga an gaya muku waton kaninsa. Za mu dawowa kaɗan bisa wannan muhimmiyar ziyara da shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban Révolution ta Refondation ta Niger, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasar Turki. Ziyara ce wadda ba a yi ɗumi ƙwarai bisa ita ba. Ziyara ce wadda ba a tashi aka yi magana ƙwarai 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 bisa ita ba. Alhali tana da muhimmanci. Muhimmanci har ba kaɗan ba. Har ya kai inda wasu 'yan gwagwarmaya, 'yan fashin baki suka nuna rashin jin daɗin su ganin cewa kafofin watsa labarai, ka kama daga masu zaman kansu har na gwamnati, ba a tashi aka fifita wannan ziyarar da shugaban ƙasa yi ba a Turki. Waton 'yan gwagwarmaya da al'umma masu kamar wannan tafiya CNSP sun ciza hannu sun ce wai menene yasa kafofin labarai ba su tashi ba suka ba da waton raskwana suka ci gaba da gyaran wannan tafiyar shugaban ƙasa yi, tafiya muhimmiya. Lalle na yi sauraren kafofi da na yi sauraren al'umma da dama sun yi magana, sun nuna rashin jin daɗinsu bisa kan yadda ake tafiyar da ba da labaru ziyarar shugaban ƙasa a ƙasar waje. A yau idan wani hatsari ne aka yi, idan wani hari ne aka kawo, idan wata ɓanna ce aka yi, za ka gani watakila an fi bata harmashi, za ka gani an fi bata ƙarfi. To ni an fore ni a gidan rediyo da talabijin na Jamhuriyar Nijar na gwamnati, ina ɗaya daga cikin ma'aikata. Kenan ni kan kaina a yanzu ina matsayi wanda da wuya in tashi in zargi ma'aikatun waton kafofin watsa labarai na gwamnati, ganin irin matsalolin da suke fuskanta, ganin irin cewa a yau yawancin ma'aikatan da ke kafofin watsa labarai na gwamnati yawanci dukkansu sababbi ne, waton sun fito daga karatu kai tsaye aka sa su suna aiki, matasa ne, ɗiyanmu ne. Yawanci duka ɗiyanmu ne. Idan aka bincika za ka gani wani ɗan Ataka ne, wani ɗan wane ne, wani ɗan wane, ɗiyanmu ne a yau suke kafofin watsa labarai na gwamnati. Yawancinsu suna matuƙar ƙoƙarinsu, suna iya abin da suka iya, suna ƙoƙarin da suka iya yi. Misali kaɗan zan baku. Idan kuka ɗauki jirgin shugaban ƙasa mai ɗaukarsa ya tafi da shi, jirgi ne wanda baya ɗaukar jama'a da dama. A daidai wannan lokaci da wuya shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, Président de la République ya kwashi 'yan jaridu da dama domin a tafi da su. Amma misali a lokacin da mu muke aiki, wato irin wannan tafiya da shugaban ƙasa ke ƙasashen waje, zai tafi da ɗan jarida mai Faransanci da ɗan jarida mai yin Zabarmanci da Hausa. Wannan harsunan guda biyu ana amfani da su. Mun sha yin bulaguro da shugabannin ƙasa, duk inda za zai ɗauki mai yin Hausa da mai yin Zabarmanci ya tafi da su, saboda ana so ba a so, harsunan gida su ne gaskiya. A kai jawabi inda ya kamata ya shiga kunnen talaka, talaka ya san abin da shugabansa ke yi, talaka ya san abin da Président de la République yake yi. Tilas Sai an ba da amfani ga 'yan jaridu, jaridu masu magana da harsuna na gida. Yawanci wani lokaci, a lokacin da muke aiki, in ba a tahi da mu ba, takardar da ɗan jarida na Faransanci ya rubuta ita ce muke ɗauka mu fassara. Idonka bai gwada maka ba, abin da aka rubuta shine zaka karanta, shine zaka fassara. To kaji. Wannan ziyarar da shugaban ƙasa ya, Président de la République, chef de l'État, al'umma ta so ta ga wannan ziyarar, an yi kwana 3, 4 mako ana zancenta, saboda tana da ma'ana. Ya tashi ya zabi ƙasa wadda ta karɓe mu da hannu biyu a lokacin da muke cikin matsatsin lokaci, a lokacin da muke cikin yanayi wanda ake so a zo a tarwatsar da ƙasar mu kwata-kwata. A daidai lokacin da ƙasashen Turai suka mana Allah wadda suna so su kawo mana hari, wannan ƙasar ita ta karɓe mu. To kaji, zan sake shaida muku, in sake gaya muku, shugaban ƙasa da kansa ya faɗi, ashe ko Ataka kuma zai ci gaba da faɗi, ya sake faɗi, ya sake faɗi saboda ku ji. Ƙasar Turki, a lokacin da muke cikin tsananin yaƙi, muna so mu sayi makamai, an sa mana takunkumi, muna da kuɗinmu a banki, an hana mana. Sai mu gaya ma Turki. Shugaban ƙasar na yanzu shi ke ce ma kamfanin sarrafa makamai, ku yi ƙoƙari ku ba Nijar, jamhuriyar Nijar makamai, za ta biya daga baya. Wannan zancen na yi shi a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. To kaji. Amma ba laifi ba ne a sake komowa ana magana. Magana da yawa wani lokaci tana da amfani. Ballantana wannan lokacin da muke ciki, ana so a ci gaba da magantawa, ana so a ci gaba da magana. Ta wannan fanni ne ma ina kira gare ku dukkan 'yan uwana, Allah saka muku da alheri, 'yan gwagwarmaya daban-daban na fannoni daban-daban masu kamnar wannan tafiya, dan Allah dan Annabi ku bar shiru, ku ci gaba da magana. Hutowa kulliyomin ku yi magana, ku mai da martani, ku faɗi abin da wannan mulkin ya yi. Billahi lazi babban alheri ne, ba laifi ba ne. A fito a yi magana ba laifi ba ne. A lokacin da ya je Turki shugaban ƙasa, bayan ziyarar da ya kai, ai kun gan shi a talabijin. Kun gan shi, ku da kanku kun san ya je ne domin kul da hulɗa da ƙasar ga. Ya je inda ake sarrafa kayan yaƙi. Ya ga inda adda kwai jiragen yaƙi, jirgi mai sabkar angulu iri-iri ga yanan, jirgi maras direba ga yanan iri-iri. Jama'a, wani abin bai cancanta ba mu yi shiru mu rufe ido ko kuma mu ƙyale. Idan alheri ya zo, babban nauyi ne gare mu mu fito mu faɗi. Tunda wannan bawan Allah yana ɗauka hatsarin ɗauka jirgi ya tahi wata ƙasa saboda kawai alherin jamhuriyar Nijar. Da ya yi da waɗannan ababen duka, ya zo ya sadu da 'yan Nijar. Kafin nan, kun san ba shi kaɗai ba ya tahi. Ministrori barkatai ya tahi da su. Ministrori ɗaya ɗaya barkatai, kuma kowane minista da aikinsa. Jama'a, kada ku shagala, kuna bisa kan Tokaji, filin Tokaji, Muhammad Ataka ke magana. A nan ma ina da ɗan magana kamar in ci gaba. Ministrori ya tafi da su, kowane minista ya sa hannu bisa kan wata yarjejeniya. Dan Allah dan Annabi, ina da tambaya zuwa gare ku masu sauraron wannan shirin. Kun ji ministar ɗaya ya fito ko da Faransanci ko da harsunanmu na gida ya gaya muku cewa wace irin yarjejeniya ce aka sa? Ya fito ya ce muku mun je Turki. Zan ɗaukan ministar guda ko biyu misali, saboda ba na so in ɗauki guda kawai a ce shi kaɗai ne nake zargi. A'a. Yanzu idan na ɗauki ministan kasuwanci, yana cikin wannan ziyara, me zai hana shi ya zo gidan talabijin ya ce mun je ƙasar Turki, mun sa hannu bisa yarjejeniya tsakaninmu da wannan ƙasa. Yarjejeniya ga abin da ta kumsa, ga amfanin da za ku samu ku 'yan kasuwa, 'yan kwangila, ga amfanin da za ku samu. Ya faɗi da Faransanci, lokacin nan ya faɗi da Hausa da Zabarmanci, in ma bai iya ba a fasara. In to kaji.
Ina ministanmu mai kula da tsaron ƙasa, mai kula da sojoji? Ko da yake duk al'amarin soji a ƙasar mu secret ne, wannan gaskiya ne. Kun san wani lokaci ba ma fitowa mu ce mun sayi kartushi kaza, mun sayi jirgi kaza, mu ba mu haka nan. Abinda wasu ƙasashe amannan mu suke, duk abinda suka so suka sayo, su zo su baza koli su gwada ma duniya. Mu ba mu haka nan. Wannan kuma babbar strategy ce wato wadda sojojin Nijar ke yi. Ina ministoci? Ministan me ake cewa, gine-gine? Ina ministan noma da kiwo? Dukkansu ba laifi bane kun zo Yamai. Me zai hana ku ku kiran talabijin? Talabijin ta gwamnati ce, ta gwamnati ce, ba talabijin face wadda za a ce in kun zo so kun biya. A'a, ku zo ku zamna ku ce ga shi abin da aka yi, ga abin da aka faɗi, ga abin da aka yi. Amma wata rana inda rai lahiya za ku shi Abdurrahman Tchiani, in mun hira da shi ko an hira da shi, shine watakila zai fito ya gaya muku ga abin da aka yi. Shine zai ce ga abin da muka sa hannu yarjejeniya bisa kansa. Alhali ba laifi bane ministoci su hoto su ba da bayani. Wannan shine matsalar sadarwa da muke zance kullum. Duk abin da aka tsaida, ministoci ya kamata su hoto. Ni ina mamaki, muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe uku wanda ake cema confederation. Idan ka ga abin da ministocinsu suke, su huto su ba da bayani. Ko conseil des ministres akai, kun san conseil des ministres ko ministoci ko, sai a ce minister kaza yayi kaza. A'a, television ta Niger ita ke karanta abin da aka yi. Journalist ke zuwa yayi minti 40 yana karanta ga ofishin ministan sadarwa ga abin da aka yi, ga abin ofishin ministan noma da kiwo ga abin da aka yi, ga abin. Alors que a wasu ƙasashe in an yi, ministan shi ke hutowa ya ce yau mun yi zaman majalisar ministoci, ga abin da muka tsaida, ga abin da aka tsaida. Abdurrahman Tchiani bai hana ma kowa bai zo gidan talabijin ya magana. Yau na barota. Shugaban kasa bai hana ma kowane minister ba ya zo a gidan talabijin ya yi magana, ya ce ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Wannan firar da suke kwanan ga ana gani, duk sai su fito su ce an yi raskwana shekara guda. Yau ai ita kaɗai bata isa ba, bata isa ba. Sai a fito a yi magana, a ce ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Da ya sadu da 'yan Nijar daga ƙasar Turki, ɗaya daga cikin kukan da suka kawo masa shine cewar matsalar takardu. To matsalar takardu kuma, shugaban ƙasa ya fito free palo, kun san shi fa. To kashi soji ne shi, kuma soji bai san ɓoyo ba, soji bai san ƙarya ba, soji bai san siyasa ba. Free palo da rana tsaka fito ga musu gaskiya, ce Turki ƙasa ce wadda take da 'yancin kanta, wadda take fuskantar waton al'amura da dama kamar yadda muke fuskanta. Ku dai saurare shi kaɗan.
Nijar da kuke gani, Nijar ma bisa iyaka, in ka shigo ba bisa kai ga ka'ida ba, baka da carte de séjour ko baka da visa, mai da ka aka yi. Tsakankanin mu fa, ba mu buɗe iyaka ba, ba mu kai wurin da muke buɗe iyaka wadda duk 'yan ƙasa Afirka da ko 'yan wace ƙasa ke iya shigowa su hita ba sai an tambayi takarda ba. Tunda harakar tsaro kun san da ita wannan da muke ciki. In mun ce haka za mu yi yau, gobe ban san ba in muna ganin sahe. In mun ce mu buɗe iyaka kowa ke so ya shigo, ba kowa ne mai shigowa ba ke da zuwa da nuhin kirki. Cikin 100 yadda guda ko biyu kawai za ka gani sun shigo da niyyar ƙwarai, da niyyar alheri. 98 waɗannan dan su yi cuta ne. To in kun bari sun shigo haka nan cikin sakaci, wa kun kai ma ɓanna? Ƙasar ku kun kai ma ɓanna. Kenan dan gyara mun ka zo, gyara shine wannan refondation. Kenan abinda ba bisa hanya bane, ba bisa ka'ida bane, ba mu sa ku bisa wannan hanya. Ƙoƙarin da za mu yi, ministre des Affaires étrangères yana nan, kamar abin da mun ka fara ne yau da shekara 2, shine za mu ci gaba da yi, dan mun san dan mine sun ka ɗauki waɗannan matakai. Su ma sun fuskanci tashin hankali fiye da shekara 40 ƙasar ga ta yi cikin fitina. To kun ga ko ƙasa ba ta ci gaba cikin fitina. Yau in akwai wanda ya san da wannan, bai ɗan Nijar ba.
To kaji, Allah tsare ka. Za ni gangara shafina na biyu a wannan ranar ta Laraba. Jama'a, kuna bisa kan filin To Kaji. Munafukan ƙasar nan tamu wanda suke ƙetare da gida, wanda suke ƙetare, kulliyomin nake gaya muku, su fa an san suna ƙetare kuma sun bayyanar da kansu. Sun bayyanar da kansu kuma an san ko su wane ne. Ku yi tsoron waɗannan da ke cikin lungu. Ku yi tsoron waɗannan da ba a gani. Ku yi tsoron waɗannan da ke cikin duhu. Ku yi tsoron waɗannan da ke dariyar haƙori suna tare da wannan bawan Allah, suna tare da wannan tafiyar. Wanda a yau su ne suke wasu ababe. Idan muka tashi kowace safiyar Allah muna mamaki, wai wanga labarin da wa'ancan da ke ƙetare suke samu daga ina ya fito? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Muhammad Ataka, wani lokacin in na ga wata takarda ta fito, ni kan kaina ina mamaki ya ta fito, aka yi kofi ƙinta har ta kai ga hannun mutanen nan. Ina mamaki tun da safe in na tashi in ga mutanen ga sun kwantsamo wani labari da ya fito daga cikin wani zaman taro na sirri da aka yi a Nijar. In to kashi. Wannan matsala ne. Matsala ne wanda mu a gare mu, mu da ba mu cikin al'amarin tafiyar da sirri na ƙasa, a gare mu babban matsala ce. Amma watakila shi kansa gwamnati wanda ke da masana na leƙon sirri, a yau mun yi leƙon sirrin ƙasar Faransa, balle kai wani bawan Allah da ke cikin birnin Yamai, kana cikin climatiseur, kana ofis. Na da shakka, ba na tabbacin haka nan, wato ma'aikatar mu ta sirri duk ta san da wannan mutane. To amma tambaya a nan shine, idan an san da su wannan mutanen suna nan kuma suna aiki ana biyan su kuma suna ma gwamnati zagon ƙasa, menene zai sa gwamnati ta riƙe su? Menene yasa gwamnati take amfani da su? Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin To Kashi. Wannan tambaya ce babba wadda kuma tana son amsa, amsar ta kuma ban san wanda zai ba da ta ba. Shugaban ƙasar mu, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, Général Abdurrahman Tchiani, a lokacin da aka naɗa sa, aka aza masa nauyin tafiyar da ragamar mulkin ƙasar nan tamu, ya ɗauko kaɗan daga cikin zancen nan. Amma kun san shugaban ƙasar mu wani lokaci komai sai ya ce ya bar ma Allah. Haka ne, idan ka bar ma Allah kuma zance ya ƙare. Ya taɓa ɗauko kaɗan daga cikin wannan zancen a lokacin da aka masa, a lokacin da aka yi bikin naɗa sa. Ga kaɗan da na gutsuro, kar ku shagala, wannan shafin kun sha jin shi. Kamar na gaya muku a ɗazu, ba za mu gaji ba. Abinda za mu dinga maidowa kullum alheri ne, za a ci gaba da maidowa saboda mutane abin ya shiga cikin ƙwallonsu, a san ina za mu.
Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurdai na société civile ba su karewa, waɗanda sun ka amshi kuɗi sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa.
To kaji, waton wannan magana da shugaban ƙasa ya yi, tuntuni 'yan gwagwarmaya sun yi ta tun ba yau ba, tun da abin yana ba su mamaki ƙwarai da gaske. Ta kaka ne wannan al'amari, muna cikin tafiya, muna cikin tafiyar gina ƙasarmu, amma wasu suna nan cikin inuwa, waɗanda kuma gwamnati ya zo saboda suna da ilimi, ba a yi amfani da jam'iyyar siyasarsu ba, ba a yi amfani da komi ba, Aka amince da su, aka ce ku ci gaba da aiki, aka yi kiransu a matsayinsu na 'yan ƙasa. A matsayinka na ɗan ƙasa, ka iya aikinka, tilas ne mulkin soji ya baka amana, saboda soji baya da siyasa, baya da siyasa. Mun yi zama da jam'iyyun siyasa kusa da 100 a ƙasar nan tamu. Wato kowane ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne. Sojoji na mulki, sojoji ba parti politique ba ne. Kai kowane parti kake ciki a yau, in dai ƙasa za ka ma aiki, kana da ilimi, soji ya baka aiki. Saboda Allah da Annabi, kama ƙasa aiki, amma daga ƙasa ƙasa kana cutar ƙasa. Mu saurari wannan, waton mamba ne na Adrodef, kun saba da jin shi, Alhaji Tankama.
Ko abin cin amana ƙasa, a ɗauke ka an yi juyin mulki, kana fasikinka ba a gudda ka ba, ko an ɗauko ka an naɗa don wani dalili, ka zo ka shige cikin biro, a zo a yi shawara ko taron ministoci, ko kuma nan an yi conseil de cabinet, an ɗauki wani abu, ka gane shi gobe yana yawo kan titi. Sai in gade in an bi salsala, an bi hanya, an bi ka'ida, akwai kayan technology na zamani wanda ake iya sanin yan labarin hito wa hidda shi, tunda an san a da an san wane ne wanda abin yake wajen shi. Wannan abu ne wanda ya kamata shi ma a ɗauki mataki gare shi. Bai kamata ba in gari na wata ƙasa, an ji shekaru yana wata ƙasa, su sanin suna ina, su mai dalili suna Abuja, amma yau kullum su suke ɗauko labaru a ce musu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kai wannan abin kaga a shi su akwai gaskiya cikin shi? Kun ga an yi adalci? Masu aika wani rahoto sun ma kansu adalci? An ɗauke ka amana, kana nan ƙasa na biyan ka, kana tona mata asiri, kana hidda mata riga kasuwa. Kai, wallahi a sake lalawa, a sake lalawa. Wallahi an yanka ta tashi. Wannan abun ma ya ci ma 'yan ƙasa, tunda yau wannan mutumin inda a ce gashi an hiddo shi, ai wannan da shi da wanda ya kisin kai ko wanda aka kama da bindigogi, wallahi duk shari'a su guda. Cin amana ƙasa ne, ya ci zalunci al'umma, ya cuci 'yan Nijar. Ka zo ba wanda za ka ba labari sai abokin ƙiyayya. Wannan juyin mulki da aka yi ba an sauke Indo ba ne za a ba a'i bale kai kawai gaggawarka wanda za a ba kana son a ba shi, koko wanda wancan ake son a ba ko ba za a ba wani ba, shi kake bata sunan ƙasarka, kake bata sunan magabatanka.
To kaji, mataki ɗaya ne mu ci gaba da ɗaukarsa, waton mu dinga ba da amsa ga dukkan wani labari da aka ɗauka aka basu, kan na ƙarya kan na gaskiya. Idan suka huto suka wallafa suka faɗi, kira ga dukkan 'yan gwagwarmaya da ke cikin shafofi daban-daban, Allah saka muku da alheri. Kira ga dukkan kafofin watsa labarai, kan ka kama da na gwamnati da masu zaman kansu, Allah saka musu da alheri, musamman ma jaridu masu zaman kansu bisa kan jan ƙoƙari da abin da suke nan suna yi. Wato tilas ne mu dinga mai da martani, mu dinga ba da amsa, saboda kamar yadda na gaya muku a dare a ranar nan yau ta Laraba, abu guda nake so ya shiga kunnuwanku: a ci gaba da magana, a ci gaba da ɓaɓatu, a ci gaba da ba da amsa. Magana da yawa bisa kan wannan tafiya tana da amfani, tana da amfani, saboda za ku ji abin ya kai musu karo, suna zagi, suna zagi, su ce sun mana kaza, sai a taka ai yan gambara ne, sai a taka ai yan kadin yan kasagi ne na gwamnati. Gashi abin da suke kwanan gama ba sun yi ta faɗi ba, an ɗauko ta wata tsoho firata da ne tun tabara aka sa ana ta zage-zage, ai ta yi, ai ta yi, kuwa ka a banza. Ya kamata ku huto ku dinga mai da martali. Wanda ke kamnar tafiyan nan bai kamata ya shiru ba, ya fito free palo, in bisa kan WhatsApp ne, in bisa kan TikTok ne, in bisa kan YouTube ne, in bisa kan Instagram ne, in bisa mi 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 duka. Jama'a, kuna bisa kan filin to kaji. Yusuf Rabo, ya ka gani bisa kan wannan zance?
A wannan ƙasa ɗan tsiraru ga su da aka zanna da su, ba abin da suka yi cikin wancan iko suka abin ga an tattara su ana zuba musu kuɗi kawai suna mutane sakarci, suna denigiran ƙasa. Duk abin da aka yi a cikin ƙasa na alheri sai sun yi denigiran shi. To wai wane ne ma ke ba su labaru wanga mutanen? Ya ne suke samun labaru freshman a cikin ƙasa wannan ne in ba tare da ma'aikatan da ke cikin wurare wanda daban-daban, wanda wani labari ka hanya ya to su har an ba su su yi denigran shi? No, sai an tashi tsaye. Nan wurin mun yi su Ibn Gai, Ibn in marice a 13 heures, kowa so yake saurari Ibn. An yi su wane ne, su Muhammad Ataka sun yi lokacin su, su Lesteno Ibrahim sun yi lokacin su, su Ellen Aika, su wace ce, ga sunan in aka fara zana su. Kai, an yi wani journalist ni sunan shi ne ke mancewa, na ƙato sandame mai cameraman ne, wanda kamera kullum ina jin da ita yake kwana ga kafaɗa. In ka gan shi kullum a shin da in wata igiya da kasa an daura ma buri, ashe kayan aiki ne ya sa su ga gindi. Duk inda shugaba ya shiga ɗaukar labaru lokacin an yi su cikin wannan abu. Yau ne za a cewa ba mu da wa'annan journalist masu performance wanda suna shiga su ɗauko labari, ko kuma duk wani labarin da ya to su kaɓe shi su maida mashi, su maida shi. Ina 'yan société civile ɗinmu, suna ina? Kawai sai dai magana, in magana wani sheri ta hito ga ƙasa kawai sai ake kardawa. Yau in aka ce an kashe mutum guda, sai an ce mutum 1000 ne aka kashe.
To kaji, Isufu Rabo, zan baka amsa kaɗan bisa kan wannan journalist da kake cewa mai kamera. Wato wannan mu ma da mun tardo su, wato sun tsofe mu ƙwarai. Shi ne ake ce ma Keli, cameraman ne na marigayi Seyni Kountché. Wannan duk inda Seyni Kountché zaya, tare da shi yake tafiya. Abin bakin ciki a nan, to kaji jama'a, mu wato wace irin kabila ce? Baka kabila dai, mu dai al'umma babbaku da Allah ya yi mu a duniya. Allah ya yi mu ne saboda kawai mu ci gaba da wato ɓata rayuwar mu tsakanin mu. Mu bar Bature jan kunne ya dinga amfani da mu domin ya gallaza mana. Bature a yau ya lura ne, ya san da cewa idan kana so ka cuci baki, ka yi amfani da baki. Wannan abin ya afku. Ku diba abin da aka yi a ƙasa makwabciyar mu Mali, bannar da aka yi, aka yi amfani da 'yan ƙasar Mali, aka yi amfani da wanda ke kusa da ministan tsaron ƙasa na Mali. Ministan tsaron ƙasa na Mali ya ceci mutumin nan, ya ba shi arziki, ya fi da cikin talauci, da shi Bature ya yi amfani. Kai, Allah Ubangiji ka shirya mu, mu bakar fata. Allah Ubangiji ka shirya bakar fata. Malam Muktar, mi kace?
Mu baƙaƙen mutane, kowa ya sake ma kanshi tunani a matsayin shi. Babu inda aka samu mutanen da aka raina su, aka maida su banzaye irin mu baƙaƙe. Saboda mu maƙiyanmu a cikin mu suke, mayaƙanmu a cikin mu suke, makasanmu a cikin mu suke, masu maida mu baya a cikin mu suke. Duk ƙasar da ka sani ta Afirka, Turawa sun je sun kyankyashi wasu 'yan iska. Wani 'yan iskan ba su da albarka a safe, ba su da albarka da rana, ba su da albarka da daddare. Ba abin da suka sa a gabansu. In musulmi ne, na rantse da Allah, babu daraja da suka ba Allah, ba daraja suka ba Qur'ani, ba su ɗauki a annabi Muhammad da daraja ba. Amma baturen Amerika ko na Faransa ko na Ingila, na rantse da Allah, ya Allah daraja a wurinsu. Ya yi da Allah daraja a wurinsu. Dan ba taɓa saba mishi ba. Kiristanci, in ka ji Kiristoci a cikin irin waɗannan mutanen, wallahi sun Kiristancin suna ne, amma Kiristancin bai ana sa sunan shi Kirista ne, amma a hakika wa yake bauta ma? Turawa. Alhaji wane, Muhammadu wane, Ibrahim wane, Abdu wane, waye wane, ga shi musulmi ne ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Allah da manzo yake bi ba, Turawa ke bauta ma. Sunan shi musulmi, zai muku ƙarya da musulunci saboda ku 'yan ƙasa ya yaudare ku. In ku Kirista ne, mu ƙarya da Kiristanci. In 'yan bori ne, ce shi ma ɗan bori ne. Aljanin ma bai yarda shi ba, ya yarda da aljannai irin su Donald Trump, su yi imani da su, bautar su ce.
To kaji, Allah shirya mu. Shafina na ƙarshe a wannan ranar Laraba, wato shine halsunanmu na gida a makarantun boko. A yau na ɗauko wannan zance saboda muna cikin tafiya wadda muke ce ma refondation, tafiya wadda muka tura ƙeyar Bature, muka kore shi daga ƙasarmu. Muna cikin Watan sake tafiyar mu kwata-kwata bisa ababe da dama. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu sake tafiyar mu bisa kanshi shine ɗiyanmu da muke karantarwa a makarantun boko, musamman makarantun da ake koya masa Faransanci. Ya cancanta a ba yara izini, a ba su damar yin amfani da harshen uwayensu a makaranta. Harshen uwayensu, harsunanmu na gida. An yi zaman lokacin da mu da muka yi karatu, billahi lazi la ilaha illa wa, a lokacin nan in ka fito filin wasa kana balo da yara kana wasa, idan aka shi ka kayi Hausa sai a kai ƙararka a wurin mushe, a ce yayi maganar Hausa. Da ka shiga ciki sai a kama kunnen ka a baka kashi, a ce dan me kake Hausa a lakol, dan me kake Hausa a makaranta, dan me kake magana ku ta gida? Ya nan daga bakin da kuka shigo a nan wannan yankin babu zancen ku yi magana Hausa ko Zabarmanci ko Abuzanci ko Barbarci, harshe ko guda babu a nan, harshen Faransa kawai ake yi. In to kashi wannan abin an yi shi sai da muka yi kashin shekara 60 da wani abu ana yin shi a ƙasar mu. A yau na ɗauko wannan zancen saboda muna cikin refondation. A bar yara su yi magana harshen su na gida, harshen uwayensu. Yara idan sun yi da karatu daga ciki, karatun ma da ake koya musu menene? Na rantsa da Allah, duk littattafan Faransa aka buga su, littattafan duka Faransa aka buga su, wato al'adun gargajiya ne na Faransa, komi na Faransa ne babu. Saboda an mallake mu, an sa cikin mu babu wata rayuwa sai Faransanci, babu wata rayuwa sai Faransa. Abin da za a koya mana sai ga yaro ana koya mishi wani abu ake Marsai, wani abu da ake Fari. Kai da kake nan bawan Allah cikin dajin Adarbisan, kana cikin dajin Bilma, kana cikin dajin Tera ko kuma Gidimuni, ana ɗauko maka zancen wani gari na Faransa, shi da kake karantawa. To in sun karanta ilimin duniya, a hora mu bisa kan ababen duniya ba laifi ba ne, amma a nuna musu cewa suna da al'adu, a nuna musu cewa an haife su suna da harshe, suna da harsuna wanda suna daidai da dukkan harsunan duniya, ba harshen da ya wani babu. A zo a nuna muku cewa waton Faransanci ya yi Hausa, ya fi Zabarmanci, ya yi Buzanci, ya fi Barbarci, ya yi Gurmance, ya yi menene, ƙarya. Waton na ɗauko zancen nan ne saboda yana da ma'ana. Mu yi ƙoƙari al'ummar da ta darajanta, ta kare hakkin harsunanta, wannan al'ummar ta kare hakkin wato rayuwarta. Al'ummar da ta kare wato hakkin wato kalmominta, wannan al'umma ta tabbatar da 'yancin kanta. Duk al'ummar da ta kare harsunanta, kare harsuna na ƙasa shi ne ma babban 'yanci wanda ya kamata mu yi kokowa bisa kansa. Kira ga yaranmu, ɗiyanmu, jikokinmu wanda suke karatu, kada a zo a sa muku a cikin kunne cewar harshen da ake koya muku a lakol a makaranta ya fi harshen uwarka da ubanka daraja. Ƙarya ne. Ba laifi ba ne ka koya harshen wata ƙasa, ba laifi ba ne ka yi koyo, ka koya al'amarin duniya, ka koya harsuna da dama, ba laifi ba ne. Amma kada a je a sa a kunnen ɗiyanmu cewa a'a, harsunan uwayensu, a'a, harshen Faransanci ko harshen Ingilishi ya fi daraja. Wannan kira ne nike, magana ce wadda ya kamata ta shiga kunnen kowa. To kaji, harsunanmu na gida a ba su daraja. Zan rufe wannan shafin da misali ɗaya da zan baku ni da kai raye a nan Amurka. Yara a lakol in suka tafi a nan Amurka, Ingilishi, makarantar Ingilishi suke. Amma da suka zo aka ce musu kaka, suka faɗi harsunan da suka iya, musamman suna jin Hausa, suna jin Faransanci suna yi. To amma mu uwayen kulliyomin akan aiko mana wato message, text message, ga abin da ɗanka yau ya yi, ga abin da ɗiyarka ta yi.
Sai a aiko mana shi da English, a aiko mana shi da Faransanci, na rantse da Allah sai a aiko shi da Hausa a nan Amurka. Da Hausa, da Hausa, saboda yaran alakwal sun nuna musu cewa ai ga harshenmu. To a nan ana so ne ma yaro a ji shi yana magana halshi da dama. To amma mu a can Faransa ta sa a ƙwalluwa babu wani harshe mai daraja a duniya kamar ita. Allah Ubangiji ya tsare mu da ke. Ku gafarshe ni, a yau ta yi zafi. Jama'a, daga nan ne zo ƙarshen filin Tokaji. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga Kano, Najeriya, da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka muke roƙon Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi ya sada ni da ku a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.